Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na biyar a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Python. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan Python tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na ƙarshe mun yi bayani akan features na Jupyter Notebook, inda nuna muku different features da wannan Jupyter Notebook take da su, tun daga file, edit, view, insert, cell, kernel, widgets da sauransu, markdown, header da sauransu. Duka nuna muku yadda mutum zai yi ta'ammuli da wannan Jupyter Notebook in. Yau insha Allah cikin wannan video namu za mu yi bayani ne akan data types. Data types. Python kamar other programming languages da muke da su ne, duka suna da data types nasu da yadda ake declaring na wannan data types in. So Python ma yana data types nashi, kuma insha Allah zan yi bayani akan su cikin wannan video. Na farko, data type na farko da muke da shi, let me just use markdown to write it. Na farko data type da muke da shi a Python, muna da string. Bari in rubuta string so you can see it. Sometimes an rubuta mai str, for example. This is how you will see it. Muna da string. String data type, in short, not in a nutshell, abinda zan muku yana nufin kawai kamar alphabets kawai. Idan za ka yi declaring alphabets, but not only alphabets, categorical data. Duk data da za ka yi declaring as string ko kuma data da string tana zuwa da single quote or double quote. Za ka sa cikin single quote kamar na ce ko double quote. To duk abin da ka rubuta inside, misali yanzu na ce Hamad, ko nan wurin na rubuta technologies misali, duka wannan shi ake kira da string data type. Kamar categorical data type ne. Mun san cewa akwai categorical ko mu ce qualitative data type. So wannan shine. So kuma ko da numbers ne, yanzu mun rubuta 1 2 3 a nan, is not a number since it is in double quote. Is a what? Is a string. Is not a what? Is not a number kamar yadda muke ganin number. So wannan shine abu na farko da muke da shi a data types da muke da su a Python. Muna da string. Duk lokacin da ka ji string, please just ka halarto da qualitative data ko ka halarto da categorical data cikin zuciya ka, sannan kasancewa data ce da aka rubuta cikin single quote ko double quote. So let's insert another column here. Bari mai da shi markdown. Na biyu kuma da muke da shi, okay, here let me write one. Na biyu da muke da shi, data type da muke da shi, muna da integer. Let me just write it like this. Yeah, integer. Zaka ga an rubuta int a haka, zaka ga an rubuta integer. Integer shi kuma duk lokacin da kaji an ce integer, kawai abin da zai faɗo a ranka shine kamar numerical. That is numerical data type. That is numerical. Though numerical, muna different types of numerical, but lokacin da kaji an ce integer, ka ɗauka cewa numerical data wadda take whole number, numerical data in whole number. Misali yanzu kawai sai na rubuta 20, misali in rubuta 300, in rubuta 500, in rubuta 1213. All these are what? Numerical data type. That is integer. Yana iya ya zama quantitative, you can call it quantitative, ko kuma ka ce numerical, ko ka ce integer, but in a whole number. Su ne numbers kenan ne, wannan numbers ne. So idan za ku lura yanzu, misali wannan da rubuta 1 2 3 a sama na string, saboda na za su double quote suka zama string, ba numbers ba ne. So kake ganin numbers ne, amma ba numbers ba ne. But wannan da ban sa a cikin double quote ba, ba komai ba ne illa integer. Kuma since it's a whole number, is a what? Is an integer, ko kace numerical in a whole number. So let's insert another column with number 3. So number 3 da muke da shi, let me turn it to markdown. Number 3 da muke da shi, muna da float. Float. So float bai da wani abbreviation, normally float ake rubuta shi. So float data type shi kuma shi ma numerical ne, but shi kuma ba whole number ba. That is, yana da remainder, shine mai decimal places, haka yake zuwa. Misali in ce 20.2 ko 300.5 ko 500.23 ko 123.87. Duk lokacin da ga number a haka, so it's a float data type a what? A Python. So wannan shine second data type da muke da shi nan. So next abin da muke da shi yanzu, after float data type, muna da boolean.
Boolean data type. Wannan data type shi kuma is like kamar za mu ga ba character bane, that is ba numerical bane, ba character bane. It's like it comes in strange format, suna, saboda yana zuwa ne kawai a true or false haka yake zuwa. So it's just going to be either true ko kuma ya zama false. Sorry, let me turn this to markdown. Let me turn it to markdown. So it's going to be true or false. So that's the boolean. So every time you use a boolean data type, it's either a true or a false, and that's how it's going to be. So this is exactly what we are going to talk about under these data types for now. I want you to learn this, to understand this, because we are going to start working with them one after the other. Za ku ga yadda suke aiki da yadda za mu yi amfani da su a wannan Python da za mu koya cikin waɗannan videos masu zuwa. So nan za mu tsaya insha Allah, da fatan Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.